Barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana yammaci yau 2 ga watan Ramadan, hijira 1439. A jiya mun kwana akan aya ta 40 daidai a cikin suratul Waqi'a. A yau za mu tashi akan aya ta 41 cikin wannan surar. Kafin mu kai ga shiga cikin wannan karatun, akwai ɗan gyaran da ya kamata mu yi akan karatunmu na jiya. A farkon sura mun yi bayanin falalar wannan surar, inda muka kawo hadisi wanda aka samo daga Abdullahi ibn Mas'ud, sai muka yi kuskure muka ce Abdullahi ibn Abbas. Wannan hadisin akan Abdullahi ibn Mas'ud ne, wanda a lokacin da ya kwanta rashin lafiya na ajalinsa, Usman Ibn Affan ya kawo masa ziyara, yake tambayansa menene damuwansa yanzu. Yake cewa damuwarsa zunubansa su suke damunsa. Ya ce to menene kuma kwaɗayinsa? Ya ce kwaɗayinsa ya samu gafarar Allah, ya samu rahamar Allah. Usman Ibn Affan ya ce to yana buƙatar a taimaka masa wani abu na dukiya daga baitul mali. Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa bai buƙatar komai. Ya ce ko da dai ya bar wa ‘ya'yansa idan Allah ya ƙaddara masa rasuwa. Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa shi ya karantar da ‘ya'yansa suratul Waqi'a, ya umarce su rinka karanta wannan surar a kowane dare. Don ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake karanta suratul Waqi'a a kowane dare, talauci ba zai rinjaye shi ba. Don haka gyara a nan ita ce Abdullahi ibn Mas'ud ne ba Abdullahi ibn Abbas ba. Allah mana muwafaka. Za mu ci gaba da karatunmu daga inda muka kwana jiya a cikin suratul Waqi'a. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ce wa ashabu shimali ma ashabu shimal fi samumin wa hamim, daga kan aya ta 41 har zuwa aya ta 56, ayoyi ne waɗanda suke bayani akan kashi na uku cikin kasussukan da muka karanta a jiya. An kasa mutane dama gida uku: akwai as-sabiqun as-sabiqun, akwai ashabul yamin, sa'annan kuma akwai ashabul shimal.
Mun yi bayanin as-sabiqun as-sabiqun kashi na farko, muka sake bayanin ashabul yamin kashi na biyu, sai ashabul shimal su ne kashi na uku a ranar gobe kiyama. Allah tsare mu daga wannan kashi na ƙarshe. Su kam Allah ya ce wa ashabul shimali, sai waɗanda suke ma'abota hannun dama, hannun hagu, waɗanda suke ma'abota ɓangaren hagu na al'arshin Allah Maɗaukakin sarki. Tun dama halittarsu an halicce su daga hagun annabi Adam, sa'an nan kuma za a miƙa musu takaddun ayyukansu da suka aikata a duniya a hannayensu na hagu. Allah ya ce ma ashabu shimal, wai menene ma kasancewa ana kiransa ma'abota hannun hagu? Ka san ko matsayinsu ko iri abin da suke a ciki na wulaƙanci da azaba? Su kan fi samumin wa hamim, a ranar gobe kiyama suna cikin samumin, wata iska mai tsananin zafi, wa hamimin, da kuma ruwa mai tsananin zafi. Ruwan hamim shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa mala'iku suka ɗaura shi akan wutan jahannama. Tun ran da aka halicci duniya, wannan ruwan yana nan akan wutan jahannama, yana nan yana tafasa, yana ƙara zafi. Ba za a buɗe wannan ruwan ba sai ranar da aka shigar da kafurai wuta. A wannan ranar ruwan nan ita ce ruwan da za su karya da ita. Allah tsare mu. Shine Allah ya ce fi samumin wa hamim, ga yadda rayuwarsu za ta kasance a can, a cikin iska mai tsananin zafi, haka nan kuma abin shan su kuma ruwa mai tsananin zafi. Wa dhillin min yahmum, sa'an nan kuma suna cikin wani inuwa wanda yake min yahmum, na daga baƙin hayakin wutan jahannama. Suna cikin irin wannan azabar, za su ga kamar inuwa ta bijiro, su gudu su shiga ƙarƙashin wannan inuwar, a sai inuwa ce ta hayakin wutan jahannama. A duk ta inda suka koma dai suna cikin azabar Allah. La baridin wala karim, wannan inuwar la baridin, ba mai sanyi ba ne, wala karimin, sa'an nan kuma ba mai ni'ima ba. Dama inuwa tana tattare da abubuwa guda biyu. Wanda ya shiga ƙarƙashin inuwa yakan samu sanyi na wannan inuwar, sa'an nan kuma yakan samu kyautatuwa na yanayinsa. Wala karimin, ba mai kyawun kallo ba wannan inuwar da suke a ƙarƙashinta. Don idan aka ce mutum wanda yake karim, mutum ne wanda yake tattare da alkhairi a tare da shi. To wannan inuwar babu wani alkhairi a tattare da ita. Allah ya ce abin da ya sa aka musu da iri wannan sakayyar, innahum, lalle su ɗin, kanu, sun kasance, qabla zalika, gabanin wannan yini na tashin alƙiyama, mutrafina, suna masu jin daɗi, suna masu saɓawa Allah, suna jin daɗi da wannan sabon Allah da suke yi. Al-itrafu shine jin daɗi, amma wannan jin daɗin na sabon Allah, su saɓawa Allah su ji daɗi, su ci haramun su ji daɗi, abubuwan da Allah ya haramta su aikata su ji daɗi. Dama haramun iri biyu ne. Akwai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta shi gaba ɗaya ko ta wace fuska. Akwai abin da kuma Allah ya haramta shi saboda dalili. Misali, cin naman kare ko alade, Allah ya haramta a kowace fuska, sawa'un an yanka ko ba a yanka ba, Allah ya haramta. Amma namarsa Allah ya halatta, amma idan sa ya faɗi ya zama mushe, to shikenan namansa ya zama to haramu. Ko kuma mutum ya yi amfani da kuɗi wanda yake na haramu ya sayo wani abu wanda yake halal, wannan ma duk haramun ne. Allah ya ce sun kasance suna cikin walwala da jin daɗi na rayuwar duniya, amma ta hanyoyin da Allah Maɗaukakin sarki bai yarda da su ba. Wa kanu, kuma sun kasance, yusirruna, suna dawwama, alal hinthi, akan zunubi wanda yake azimi, mai girman gaske. Wa kanu, sun kasance, yaquluna, suna cewa, a idza mitna, wai shin idan muka mutu, wa kunna turaban, muka zamanto ƙasa, wa izaman, da ƙasusuwa, a inna lamab'uthun, wai shin mu din za a tada mu ne? Wannan tambaya ce ta ƙaryata maganar Allah da Allah Maɗaukakin sarki ce za a tada mutane ranar gobe kiyama. Suna wannan tambaya ce a matsayin cewa wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. A idza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthun aw aba'una al-awwalun, wai shin Har da iyayenmu waɗanda suke na farko, bayan sun mutu babu labarinsu, ko da za ka je ka tono kaburburansu ba za ka ga alamomi na ƙasusuwansu ma ba, sun koma sun ruɓe sun zama ƙasa gaba ɗaya. Wai Allah ce za a sake tada waɗannan kuma? Wai suna mamakin wannan abu, an faɗi abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah ya ce to ƙul kashe musu, innal awwalina, mutanen farkon, wal akhirina, da mutanen ƙarshe, wanda aka fara halitta annabi Adam da wanda za a haife shi na ƙarshen haifuwa a duniya gaba ɗaya, lamajmu'una, za a tattara su da su ɗin da waɗanda suke tsakankaninsu, ila miqati yawmin ma'lum, zuwa ga guri wanda yake ko lokaci wanda yake yawmin ma'lum, na yini wanda yake sananne. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya tana da wannan yini, ya ce wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'lum. Ba mu jinkirta wannan yinin ba sai saboda wani ajali wanda yake sananne. Tun kafin Allah Maɗaukakin sarki ya halicci duniya, ya ƙaddara mata akwai iyakacin shekarun da duniyar za ta yi. Ya ƙaddara akwai iyakacin mutanen da za a haifa a nan duniya, akwai iyakacin mutanen da za su rayu a wannan duniyar. Matuƙar ba a daina haifan mutane ba, ba a kai ga adadin da Allah Maɗaukakin sarki ya iyakance za a haifa a duniya ba, to duniya ba za ta ƙare ba. Duk saɓon Allah masu saɓo, duk ɗa'ar masu ɗa'a, Allah yana nan ya jinkirta wannan duniyar sai lokacin da ya ɗeban mata ya shiga. Lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Sa'an nan idan hakan ya kasance, thumma innakum, lalle ku ɗin, ayyuha dallun, ya ku waɗanda suke mutanen Makka ɓatattun nan, kafuran Makka ɓatattu, almukazzibuna, waɗanda suke masu ƙaryata ranar tashi alƙiyama. Idan aka ba su labarin akwai tashin alƙiyama, akwai aljanna, akwai wuta, suka ce wannan ƙarya. Allah ce ya ku ɗin masu ƙaryata maganar Allah da maganar annabin Allah, idan hakan ya kasance, la'akiluna, wallahi sai kun shi min shajarin, daga ‘ya'yan itatuwa wanda yake min zaƙum, na daga icin zaƙum. Icin zaƙum shi ma mataskarsa daga cikin wutan jahannama. Kamar yadda muke gani akan yi ruwan sama ya tsirar da waɗannan itatuwan, to iccen zaƙum shi kuma wutan jahannama ne ke ya tsirar da shi, wutan jahannama ne ke rayar da shi. Kun ga ko abincinsa ba zai taɓa daɗi ba. Famali'una min halbutun, sa'an nan kuma za ku shi wannan ƴaƴan wannan itatuwar har ku shi kashi kukkunan ku gaba ɗaya da wannan wayannan itatuwan, ƴaƴan itatuwan nan. Fasharibuna alaihi min alhamim, sa'an nan kuma ko masu sha ne min alhamim, na daga ruwan hamim wanda yake shine mai tsananin zafin nan, alaihi, akan wannan abincin ƴaƴan iccen zaƙum ɗin da kuka ci. Fasharibuna shurbal him, za ku ma wannan ruwan zafin sha irin sha na wanda yake alhim. Alhaimu wato wata cuta ce wanda take kama dabbobi, musamman raƙuma. Idan wannan cutar ta kama raƙumi, raƙumi zai rinƙa shan ruwa ne ba zai ƙoshi da wannan ruwan ba har ya mutu. To Allah Maɗaukakin sarki ce irin wannan shan raƙumin nan wanda yake da mara lafiya, rashin lafiya na ƙishin ruwa ya kama shi, yadda zai duƙufa akan ruwa yana zoƙon wannan ruwan, haka nan waɗannan ƴan jahannama za Allah zai tilasta su rinƙa shan wannan ruwan hamim ɗin nan wanda yake mai matukan zafi. Allah tsare mu. Allah ce hadha nuzuluhum yawmaddin, wannan shine masaukin su ranan gobe kiyama, ranan hisabi. Annuzul masauki wanda yake na liyafa, na karramawa. Amma a nan Allah Maɗaukakin sarki kamar ya gaya musu magana ce wanda za a musu dariya da ita. Ya zamana kamar yadda ake cewa fa bashirhum bi azabin alim, ka musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Ai ba a mutum bishara sai abin da yake na farin ciki. To amma Allah ya gaya musu a musu bishara, bi ma'ana abun dariya ne a gare su a daidai lokacin da ya kamata a ce suna cikin ni'ima, amma gashi nan suna cikin azaba. Allah tsare mu. To wa'annan ayoyin sai mutum ya auna su da ayoyin as-sabiqun as-sabiqun da kuma ayoyin da suka bayani akan ashabul yamin, sai ya zama wa kowane mutum ya zama masa matashiya game da rayuwarsa. Su as-sabiqun as-sabiqun, Allah madaukakin sarki ce ula'ikal muqarrabun, Fi jannatin na'im thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin ala sururin mawduna muttaki'ina 'alayha mutaqabilin yatufu 'alayhim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wa la yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurun in ka amsal lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Har zuwa ƙarshe ko suna cikin jin daɗi. Ga gadaje Allah Maɗaukakin sarki ya ba su gadaje waɗanda suke na ɗaukaka na karamci. Ga wildanun mukhalladuna, ƴaƴa waɗanda suke sun kai matuƙa wurin kyawu, suna zazzagayawa a cikin aljanna da kofuna da abun sha suna rarraba musu. Ga ƴaƴan itatuwa waɗanda suke marasa iyaka, kathira, masu ɗumbin yawa. Sa'an nan kuma ga lahmi tsairin mimma yashtahun da sauransu. Wa ashabul yamini ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'ati wa la mamnu'a wa furushin marfu'a inna ansha'nahunna insha faja'alnahunna abkara urban atraba. So kuma waɗanda suke ashabul yamin, Allah madaukakin sarki ce suna ƙarƙashin inuwan waɗansu itatuwa na magariya, kowace icce guda ɗaya a mahallin da ya kamata ya fitar da ƙaya a matsayin magariyar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce nan ƴaƴan itatuwa ne waɗanda suke a kowane goɗa yakan fitar da ƴaƴan itatuwa 72, kowane ɗa kuma ya bambanta da sauran 60 da 71, ɗanɗanonsa da kyawunsa da zaƙinsa da komai da komai. Ga kuma horul aini, ga abu kaza na jin daɗi, ga abu kaza. To su kuma ashabu shimal, su kuma fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wa karim, har zuwa ƙarshe. To ina ne ya kamata mai hankali ya ɗauko, ya zaɓa, ya duƙufa kai? Duk wannan ya ragewa mai sauraro. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba za mu taɓa azabtar da wani mutum guda ɗaya ba har sai an aiko masa manzo ya zo ya gaya masa dalla-dalla game da labarin aljanna da wuta. Sa'an nan idan wannan mutumin ya zaɓar wa kansa azaba, to sai a azabtar da shi. Idan ya zaɓar wa kansa samun rahmar Allah, kuma ya samu rahmar Allah. Allah sanya mu a ƙarƙashin rahmar Allah. Ba ta hanyar da za a samu mutum ya kasance cikin as-sabiqun as-sabiqun ko kuma ashabul yamin sai ta hanyar alqur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon riko da alqur'ani mai girma. Na'am. Nahnu khalaqnakum.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون؟ أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayyana dalilansa da hujjojinsa waɗanda suka nuna kamalarsa da shikowar ƙudurarsa da cancantarsa ya zamanto shine Allah, shine kaɗai abin bauta. Allah ce nahnu khalaqnakum, ai mu ne muka halicce ku ko inda kuka ƙaryata mu, falaula tusaddiqun. Me ya hana da dai kun gaskata abin nan da muke gaya muku na tashin alƙiyama, akwai tashin alƙiyama, ku shirya wannan tashin alƙiyama. An gane ko? Sa'an nan kuma bayan mu muka halicce ku, me yasa ba ku yadda da cewa abin nan da aka ba da labari shine abincinku idan ba ku yi imani ba ranar gobe kiyama, ku yadda da cewa wannan din shine abincinku? Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicce ku, sa'an nan kuma ya ba ku abinci a duniya, to ku yadda da cewa shine zai saka muku da irin wannan abincin a ranar gobe kiyama in ba ku yi imani ba. Afara'aytum ma tumnun, wa shin ma ba ku gani abin nan da kuke fitarwa na maniyi ba? A antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun? Shin ku ne kuke halittar wannan maniyin, am nahnu al-khaliqun, Ko mu ne masu halittar wannan maniyi? Wa Allah Maɗaukakin sarki ya ce to kai ɗan adam da ka ƙaryata Allah, baka yadda da Allah ba, baka yadda da maganar Allah ba, menene kake tinƙaho da shi? Menene abin da ka dogara da shi? Shin baka gani ba, a fara'aitun ma tumnun, ba ku gani abin da kuke yi na maniyi ba? Ƙarshen iyakacin abin da za ka iya yi, ka tare da iyalinka, ka fitar da maniyi, to shi kenan. Kai kake ɗauko wannan maniyin ka sawwara shi, ka maida shi ya zamanto halittar ɗan adam, ka sa masa hannaye, ka sa masa ƙafafu, ka sa masa idanu, ka sa masa kunnuwa, ka sa masa sauran gaban jiki. Duk da zaran ka yi inzali a cikin cikin mahaifiyarka, matarka, to shi kenan ka rabu da wannan maniyin. Allah shi zai ɗau hukunci kuma da ƙuduransa ya rinka sarrafa wannan daga lokaci zuwa lokaci, daga lokaci zuwa lokaci, har a waye gari an samarwa wannan mani ya koma ya zamanto ɗa jariri an haife shi. Allah ce nahnu a antum takhluqunahu, ku ne kuke da ikon halittar wannan mani ya zamanto ɗan adam? Am nahnu al-khaliqun, ko mu ne masu halitta? Wannan ana gaya mana kowa ya san cewa wannan shine halittarsa. Maniyin da ya zamanto akan samo asalinsa daga abincin da aka ci, ya koma ya bi jini, ya zama jini, sa'an nan ya koma a cikin ɗan adam ɗin ya koma ya zamanto maniyi, shine kuma zai sake kuma idan aka fitar da shi ya koma ya zamanto kuma mudghatan, alaqatan, mudghatan, sa'an nan ya koma ya zamanto mutum. Nahnu qaddarna bainakum al-mauta. Allah madaukakin sarki ce mu ne fa muka kaddara al-mauta, mutuwa, bainakum, a tsakaninku, wa ma nahnu masbuqin, ba mu kasance mu din ana iya tsere mana ba. Ala an nubaddila amsalakum, akan wato mu sake musanya amsalakum, halittarku, wa nunshi'akum, mu halicce ku, fi ma la ta'lamun, a cikin wani yanayi wanda ba ku san wannan yanayin ba. Hakan ba zai gagare mu ba, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wato Allah Maɗaukakin sarki ce shi ya ƙaddara rayuwa, ya ƙaddara mana mutuwa, ya hukunta mana mutuwa. Dole za ka rayu, dole za ka mutu. Ana zaune a cikin gida guda, Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya ɗaura mutum ɗaya bar sauran. Ana zaune a cikin anguwa, Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya ɗaura rayukan waɗansu mutane a cikin wannan anguwar ya bar saura. Gari ɗaya a ɗau rayukan waɗansu mutane a bar waɗansu mutane. Allah ce shi ya hukunta wannan mutuwar. Sa'an nan ya daidaita wannan mutuwar. Ɗan adam idan ya mutu ya mutu, aljani ma haka, dabba ma haka, mala'ika ma haka, haka da haka da haka za a zo a musu gaba ɗaya, babu wanda zai rage yana rayuwa sai Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Allah shi ya daidaita mana wannan mutuwa a tsakankaninmu. Mutanen farko da na ƙarshe gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ce yana da damar ya musanya halittun mutanen. A da muna nan kamar jinsi ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ya azabtar da waɗansu mutane ya musanya musu jinsi, kamar yadda ya wa waɗansu daga cikin Bani Isra'ila, ya mai da waɗansu suka zamanto ƙiradatan khasi'in, suka zamanto birrai, waɗansu kuma suka zamanto aladu. Allah ya ce duk yana da ikon ya mana irin wannan halittar. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ce nahnu qaddarna bainakum al-mauta wa ma nahnu bimasbuqin ala an nubaddila amsalakum wa nunshi'akum fi ma la ta'lamun. Muna da ikon kamar yadda muka kaddara muku mutuwa, duk inda ka gudu ka shiga sai wannan mutuwar ta ɗauke ka. Tsuntsuwa tana sama, mutuwa ta ɗauke ta. Ɓera yana cikin rami, mutuwa zai je ya ɗauke shi. Mala'iku suna cikin sammai, mutuwa za ta ɗauke su. Halittun da suke cikin ƙasai ma mutuwa za ta ɗauke su. Sa'an na rana gobe kiyama, wa ma nahnu masbuqina ala an nubaddila amsalakum wa nunshi'akum fi ma la ta'lamun. Mu musanya halittunku ta yadda bayan Allah mu'minai, Allah Maɗaukakin sarki zai gyara halittansu, ya kyautata halittunsu, ya ƙayatar da halittunsu, su zamanta su da haske, abun sha'awa, a daidai lokacin da su kuma kafurai Allah Maɗaukakin sarki zai munana halittunsu, ya sanya musu mummunar halitta abun kyama, kowa bai son kallon wannan halittar. Allah tsare mu. Allah ce wa laqad alimtum an-nash'atal ula, haƙiƙa ai ku din kun san an-nash'atal ula, halitta ta farko, Yadda aka fara halittar ku daga kan Annabi Adam, shine farkon halittar ku tun ba ku kasance komai ba. Falaula tazakkarun, me yasa hakan bai zamanto muku abin wa'aztuwa ba? Wai Allah Maɗaukakin sarki yana nuna cewa abubuwan da ɗan adam ke aikatawa abubuwa na ban mamaki. Ya za a ce ɗan adam inda Allah ya halicce shi ya ba shi hankali, sa'an nan kuma ya san inda ya fito, ya fito a matsayinsa na jariri da babu shi, yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi ya fito ɗan ƙarami har ya fara girma, ya yi wayo, ya yi hankali, ya koma ya zamanto shi ma ɗan adam gashi nan basharan sawiya, mutum wanda yake ga cikakken ƙarfi, ga daidaituwar hankali, ga sanin abin da ya kamata ya aikata, amma sa'an nan kuwa ya kasa yin imani da abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin su. Sa'an nan kuma wanda ma ya imanin cewa akwai ranar gobe kiyama, abun mamaki a gare shi kuma bai zauna ya tanada wannan ranar ba. Akramakullah. Idan shi kafiri ne, a yi mamakin me yasa bai yi imani ba. Shi kuwa muminin da ya shagaltu da al'amura na rayuwar duniya ya manta da lahira, shi ma abun mamaki har wa yau. Ya san akwai tashin alƙiyama, ya yarda da tashin alƙiyama, sa'an nan kuwa bai zauna ya ma wannan tashin alƙiyaman tanadi ba. Wannan ya zama abun mamaki, abun ba da misali a cikin al'umma. Allah sa mu gane, Allah tsare mu daga irin wannan yanayi. Na'am.
أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون بل نحن محرومون. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce afara'aytum ma tahruthun, shin ba ku ga kuma iri abincin da kuke nomewa ba? Wannan nomar ma Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayani. Ai nomar ma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama sa'an nan ya ba mu wannan amfanin gonan ya fito mu yi amfani da shi mu rayu. Ba mun dogara akan rayuwarmu game da abin da ake nomewa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu, bai ƙyale mu babu abinci ba, ya sanya mana abincinmu ta hanyar noma. Allah ce da ku duba ku ga yadda kuke noman nan. A antum tazra'unahu, washin idan kuka yi noma kuka yi shuka, ko ne kuke tsirar da wannan shukar da kuka yi? Am nahnu zari'un, ko mu ne masu tsirar da wannan shukar? Ƙoƙarin ɗan adam iyakacin abin da zai iya aikatawa, ya ɗauko garma ya zo ya yi noma, sa'an nan ya ɗauko iri ya zo ya shuka, shikenan. Bai san lokacin da wannan irin zai tsage ba, bai san lokacin da wannan tsiron zai fito ba. Idan tsiron ya fito, ba shi yake sarrafa girmar wannan tsiron ba, ya bar wa Allah kawai. Allah shi ya san yadda yake hukunta wa'annan abubuwa a lokacin da suke cikin ƙasa. Allah ya ce to shikenan, ka gama ƙoƙarinka, wai kai kake tsirar da wannan shukar ko Allah Maɗaukakin sarki shi yake tsirarwa? Law nasha'u, da mun so, la ja'alnahu hutaman, sai mu sanya wannan tsiro ya zamanto hutaman, karmamu. Bayan ya tsiro ya fito din, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi ya bushe, bai fitar da amfani ba. Allah ce da mun ga dama sai mu yi haka. Fazaltum tafakkahun, sai a wayi gare ko din kuma kuna cikin mamakin bakin ciki.
Kuna cikin damuwa, gashi kun yi noma, sa'an nan kuma abu ya fito kamar zai ba da amfani, kuma ya zo ya bushe gaba ɗaya. Allah ya ce sai dai ku tsaya akan haka, ku rinka cewa inna la mughramun, lalle mu kam an azabtar da mu, bal nahnu mahrumun, banda wannan kuma an haramta mana samun abinci da abin sha. Allah Maɗaukakin sarki ce wannan a cikin waɗannan abubuwa akwai abin lura. Daga cikin ni'imarsa shi Allah Maɗaukakin sarki da rahamarsa da tausayinsa ya sanya mana mu zo mu nome gonakinmu, mu ɗauko irin mu zo mu shuka, sa'an nan mu bar wa Allah Maɗaukakin sarki iko, Allah ya fitar mana da wannan tsirran su zo a kowace ƙwaya ɗaya da ka shuka ta fitar maka da ƙwayoyi waɗanda suke bila adadi. Baka san jiga ina waɗannan ƙwayoyin suka fito ba. Allah Maɗaukakin sarki ce da hikimarsa, sa'an nan a zo a girbe wannan amfanin, kowa ya samu abin da zai ci ya ƙoshi, sa'an nan ya rayu. Sa'an nan kuma a tsaya bayan wannan ana saba wa Allah. Allah ya ce mu zo mu yi la'akari da wannan. Idan muka fahimci haka, sai mu ma Allah Maɗaukakin sarki cikakken godiya bisa ga abin da ya ba mu na wannan arzikin, ya samar mana da abincin da muke ci muna rayuwa. Sa'an nan kuwa ya zamanto wa'annan tsiran wa'annan abubuwa ya zamanto mana aya da darasi, abin da ke nuna mana akwai tashin alƙiyama. Don idan ka lura, duk wa'annan ayoyin suna bayani ne akan cewa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya riga da aikata na wa'annan abubuwan shine ya fi zamantowa ma abun wahala fiye da abin da Allah zai aikata na tada mutane ranar gobe kiyama. Ina fata an gane. Kamar misali a can da Allah Maɗaukakin sarki ce a fara'aitum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu khaliqun. Game da halittar ɗan adam, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya iya halittar ɗan adam ɗin a karon farko, to menene kuma abun mamaki da ba za ka yarda da cewa Allah zai sake halittar ɗan adam ɗin a karo na biyu? Ina ba an gane. A fara'aitum ma tahrusun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Ba ku ga abin da kuke shukawa ba? Ya zamanto muku wa'azi kamar yadda ake tsirar da wannan abin da aka shuka daga cikin ƙasa ya fito. Wannan bai gagari Allah ba, sai ya tada ka kai ɗan adam daga cikin ƙasa ka fito. Dama asalin ka ƙasar ne, ƙasa ce Allah Maɗaukakin sarki ya ɗebo ya kwaɓa ya halicci babanmu annabi Adam. A wannan ƙasar kuma nan abincinmu yake. Don an binne mu cikin ƙasa mun ruɓe, sai abin ya gagari Allah Maɗaukakin sarki ya sake fiddo mu. Law nasha'u la ja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. Kamar yadda kuka ga da Allah ya so sai ya ƙyale waɗannan nau'uka na abincin da kuka shuka su tsiro, sa'an nan su bushe haka nan ba amfani, da Allah ya so da sai ya halakar da ku kuɗi ma tun ba ku kai komai ba. Inna la mughramun bal nahnu mahrun. Bal iyaka idan Allah ya muku hakan, me kuka iya? Me za ku iya yi? Babu. Illa iyaka kawai dan adam ya tsaya yana ta mamaki, yana bakin ciki, yana faɗin maganganu, amma ba zai iya magancewa kansa komai ba. Don ko ba komai, idan kai noma, kai shuka, kai asara, to wannan abun ka ɓatar da dukiya. Don ko noma ba za ka iya yin noma da hannu ba, dole za ka samo dai garma. Ko da kuɗin garman nan bai fito ba, kuɗin taki bai dawo ba, kuɗin masu aiki bai dawo ba, gaba ɗaya gona ta zo ta halaka, to za ka zauna cikin baƙin ciki, ba za ka iya yin komai ba. Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta. Allah ya sake cewa a fara'aitumul ma'a allazi tashrabun. To ku duba kuma, ba ku ga wannan ruwan da kuke sha ba? A antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunzilun. Ko kuke saukar da wannan ruwan daga cikin girgije, am nahnu almunzilun, wai ko mu ne masu saukarwa? Da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyale mu babu ruwan sha, ya za mu yi da rayuwarmu? Law nasha'u, Allah yake da mun so, la ja'alnahu ujajan, sai mu mai da wannan ruwa ya zama to ruwan tsami. Kamar idan ka matsa lemun tsami, yanzu wannan ruwan kana iya cansa? Allah ya ce to da ya ga dama sai ya mai da wannan ruwan ya zama to haka. Falaula tashkurun, ina ma dai da ashe kun gode wa Allah Maɗaukakin sarki ku bayinsa, ko yadda da abin da ya gaya muku ku masa da'a da biyayya. Falaula tashkurun, me yasa ba ku gode wa Allah ba akan ni'imar da ya muku? Allah ya ce afara'aytumun nara allati turun, shin ba ku ga wannan wutar da kuke hatsawa ba? A antum ansha'tum shajarataha, wai ku ne kuka Samar da wa'annan itatuwar wannan wutan, am nahnul munshi'un, ko mu ne muka samar da wa'annan itatuwan? Akwai itatuwa guda biyu. Wa'annan nau'uka na itatuwan nan, idan ka yanko wannan icen, ka yanko wannan icen, ka zo ka game su, ka goga da ƙarfi, wuta za ta fito. A da haka ne ake samun wuta, ko kuma ta hanyar duwatsu. To Allah Maɗaukakin sarki yake gaya musu wa'annan itatuwan da aka samar ta hanyar su ake samo wannan wutar, wai su ne suka halicci wa'annan itatuwan ko Allah ne ya halicci wa'annan itatuwan? Nahnu ja'alnaha tazkiratan, mu ne muka sanya wa'annan itatuwan su zamanto tazkiratan, abin wa'aztuwa, wa mata'an lil muqin, da kuma jin daɗi ga waɗanda suke masu shiga dazuzzuka. Wai Allah ya ce ya sanya mana wa'annan itatuwan, sa'annan suna fitar da wuta don wannan wutar ta zamanto mana tazkiratan, abin wa'aztuwa game da wutan lahira. Idan ka duba wutan duniya sai ya baka taswira game da wutan lahira. Tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna narakum hadhihi juz'un min 70 juz'an min nari jahannama. Annabi ce kun ga wutan nan taku ta wutar duniya da kuke amfani da ita, wato yanki ne ɗaya daga cikin yankuna 70 na wutan jahannama. An gane ko? A'a, sahabbai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ai wannan wuta ta duniya idan aka ce za a azabtar da mu da wannan wutar kaɗai ta ishe mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa duribat fil bahri marrataini walaula zalika ma ja'ala Allahu fiha manfa'atan li ahadi. Annabi ce bayan an kasa ta gida 70, zafin wutan jahannama aka kasa gida 70, aka ɗauko kashi ɗaya, kashi ɗayan ma sanda aka so tsoma shi a cikin ruwa har sau biyu, sa'an nan ragowar aka kawo mana a nan duniya mu rinka amfanuwa da wannan wutar. Don haka duk wanda yake sabon Allah ya shirya wa iri wutan duniyan nan zafi akan zafi, za a ninninka zafin har sau 70. Shi ne makomansa a ranar gobe kiyama. Allah tsare mu. Allah ya ce nahnu ja'alnaha tazkiratan wa mata'an lil muqwin, da jin daɗi kuma ga waɗanda suke masu shiga dazuzzuka. Waɗannan itatuwan da wutan da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya abun jin daɗi ne. Abin da yasa aka siffanta masu shiga dazuzzuka saboda su ne suka fi buƙatuwa zuwa ga wannan wutar. Musamman a zamanukan da idan matafiya suna tafiya aka je aka yada zango, idan ba an kunna wannan wutar namun daji suka ga wuta suka san akwai mutane a nan suka gudu ba, sai namun dajin nan su zo su rutsa da su, su halakar da su gaba ɗaya. Matafi yana buƙatar wuta saboda abincinsa da makamantansu. Allah madaukakin sarki cewa mata'an lil muqin, kaya ne na jin daɗi ga waɗanda suke masu shiga dazuka, amma kowane ɗan adam yana buƙatar wannan. To idan muka duba waɗannan abubuwan da Allah madaukakin sarki ya lissafo a cikin waɗannan ayoyin, kama daga halittar ɗan adam ɗin shi karan kansa, sai abin da yake buƙata na abinci da abin sha da abin da zai sarrafa masa waɗannan abubuwan. Ta hanyar gonaki nan ne ake samun abinci, ruwan da Allah Maɗaukakin sarki yake saukarwa ta nan ne ake samun abin sha. Sa'an nan da wannan wutar kuma ake sarrafawa da wanda yake mawadashi da wanda yake talaka gaba ɗaya yana buƙatar wannan wutar. Ita za ta sarrafa mana abincin kowane irin nau'i na abinci a dafa sa'an nan a ci. Allah Maɗaukakin sarki ce gaba ɗaya nahnu ja'alna tazkiratan wa mata'an lil muqwin. To wa'annan abubuwan ba su gagari Allah Maɗaukakin sarki ba, sai ta da mutane ranar gobe kiyama shine zai zamanto wa Allah Maɗaukakin sarki abun wahala. Allah ya nuna mana cewa wa'annan abubuwa inda ma abun wahala ne, abinda ba a taɓa yin sa ba shine zai zamanto abun wahala. Amma duk abinda aka taɓa yin sa bai zama abun wahala ba, bai zama abun wahala ba. Allah sa mu gane. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ce fasabbih bismi rabbikal azim. Fasabbih, kayi tasbihi bismi rabbika, game da sunan Ubangijinka al'azimi wanda yake mai girma. At-tasbihi kace subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah ga barin siffofin nan da kafirai suka siffanta Allah, suka siffanta shi da ɗa, suka siffanta shi da mata, suka siffanta shi da rashin iya Aikata wani aiki daga cikin ayyukan da shi zai aikata. Allah ce a'a, ku tsarkaka Allah, ku ce tsarki ya tabbata ga Allah, ya fi ƙarfin a siffanta shi da wa'annan siffofin. Allah ya fi ƙarfin ya yi magana bai zartar da wannan maganar ba. Allah ya fi ƙarfi ya yi niyyar aikata wani abu, wannan abun ya gagari Allah Maɗaukakin sarki a ce ba zai iya aikatawa ba. Fasabbih bismi rabbikal azim. Allah sa mu gane. Na'am.
فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Allah Maɗaukakin sarki ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum. Fala uqsimu, ina rantsuwa bi mawaqi'in nujum, da mafaɗar taurari. Allah Maɗaukakin sarki ce yana rantsuwa da mafaɗan wa'annan taurari da muke gani. Idan aka ce tauraro, ana nufin wa'annan abubuwan da muke gani a sama, kama daga rana, ita ce tauraruwa mafi girma, da wata, sa'an nan kuma ita ce tauraruwa waɗanda take biye da rana, da sauran ƙananun taurarin nan da muke gani gaba ɗaya sunan su taurari ne. Rana da wata da taurari duk taurari ne. Allah Maɗaukakin sarki ce suna da wa'an mafaɗansu da masaukayyar kowannensu. Suna tafiya kamar yadda muke ganin suna tsayen nan suna tafiya, kamar yadda muke ganin rana tana faɗuwa, haka nan wata, haka nan ma sauran taurari. Kowace tauraruwa kuma akwai inda za ta je ta sauko. Allah ce yana rantsuwa da wa'annan masaukaiya na taurarin. Waɗansu malamai suka ce a'a, bi mawaqi'in nujum, wato da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya karkasa Alƙur'ani, ana saukar da Alƙur'ani akan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci zuwa lokaci, tauraruwa zuwa tauraruwa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa an ɗauko Alƙur'ani daga Lauhul Mahfuz a daren Lailatul Qadr, aka sauko da shi zuwa saman duniya. A saman duniya nan ne aka karkasa wannan Alƙur'anin gwargwadon wato lokaci zuwa lokaci, shine ake cewa mawaqi'in nujum. Kamar yadda misali yanzu ake karɓan albashi ƙarshen wata-wata, ko ba haka ba? Wannan ma ana kiransa wato mawaqi'in nujum, saboda wata sai ta ƙare sa'an nan kuma sai a ba da abu kaza. To haka nan an karkasa Alƙur'ani zuwa tun lokacin aka hito, idan tauraruwa ta kai lokaci kaza za a ɗauko ayoyi kaza zuwa kaza a saukar wa Annabi. Idan wancan tauraruwa wata ta kai kwana kaza za a ɗauko ayoyi kaza a kai wa Annabi. Haka nan aka karkasa wannan Alƙur'ani, aka sanya wa'annan abubuwan suna faruwa daga lokaci zuwa lokaci. Ga wanda yake ya jahilci al'amuran Allah sai yana ganin kamar abubuwan haka kawai suke ta faruwa. A'a, Allah ya riga da ya tsara abunsa tun bai halicci sammai da ƙasai ba. Ya tsara halittun nan da za a yi su ga yadda za a gudanar da kowane rayuwar kowane mutum. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce yana rantsuwa da iri yadda aka rarraba wannan Alƙur'ani ake saukar da shi kan Annabi sallallahu alaihi wasallam daga lokaci zuwa lokaci, saboda ba abun wasa ba ne, aiki ne wanda yake buƙatar ilimi da iko da ƙudura. Kai ɗan adam ba duk abin da ka tsara ka isa ka zartar ba. Kana iya tsara abubuwa da yawa, amma kaɗan kake iya aikatawa kuma ka kasa aikatawa ko da kaɗan, ko ba haka ba? Duk ƙarfinka, duk wadatarka, duk ikonka, ko ba haka ba? Ka tsara abubuwa, ka tsara abubuwa, da yadda suke zuwa su hana aiwatar da wa'annan abubuwan suna da yawa. Ko kai ɗin Allah ya karɓi rayuwanka, ko rashin lafiya, ko ma waɗanda kike buƙatar su taimaka maka wurin zartar da wa'annan abubuwan su ki taimaka maka, ba shi kenan ba? To amma Allah Maɗaukakin sarki shi ba haka ba. Idan ya tsara abu, lokacinsa na yi, abun nan dole ya faru. Ba wanda ya isa ya hana wannan abun faruwa. Za mu karanta waɗansu ayoyi waɗanda suke alaƙa da haka nan gaba. Allah ya ce wa innahu, Lalle shi din laqasamun, rantsuwa da wa'annan mafaɗan taurarin, laqasamun wato abun rantsuwa ne, rantsuwa ce law ta'lamuna, da dai kun sani, azimun, rantsuwa ce mai girman gaske. Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya tsaya ya rantsuwa akan abu. Yau ko sarkin garin ku ya tsaya ya ce ya rantse sai abu kaza ya faru, kaga dole hankalin mutane gaba ɗaya ya tashi, ko kuma su aza cewa wannan abu eh zai faru. Har sarki ma ya rantse ya ce sai abu kaza ya faru, to ina ga Allah Maɗaukakin sarki? Allah ya ce to da kun san ma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya rantse da shi, to lalle ko da kun ga wanda yake rantsuwa mai girman gaske. Amma rashin sanin matsayin rantsuwan Allah yana daga cikin abubuwan da ke damun mu. Rashin sanin darajar maganar Allah yana daga cikin abubuwan da ke damun mu. A yau an fi fifita maganar shugaban ƙasa fiye da maganar Allah. An fifita maganar gwamna akan maganar Allah. An fifita maganar mai kuɗi akan maganar Allah. Allah sa mu gane. Wannan shine babban jahilcin da muke a ciki. Ta ya za ka haɗa halitta da wanda ya yi halittar? Me wani zai iya taimaka maka abin da Allah bai taimaka maka ba? Inda ba a halicce ka ba, shugaban ƙasa ya isa ya halicce ka? Ko wa'annan manya-manyan ƙasashen nan guda biyar waɗanda ake kiransu manyan ƙasashe na duniya, Amerika da Rasha da Ingila da China, an gane ko? Ba su ne suke sarrafa duniyar ba? Sun isa su halicce ka kai inda babu kai da Allah bai halicce ka ba? Sa'an nan don renin wayo, bayan Allah ya halicce ka ya zo ya baka doka ya ce ka aikata kaza, su ce wannan dokar da aka baka doka ce wanda ta keta haƙƙin ɗan adam. Allah sa mu gane. Allah ya ce innahu laqur'anun karim. Lalle shi wannan abin da kuke karantawa din, littafin nan da ke gaban ku, laqur'anun, wallahi abun karantawa ne, karimun, mai karamci. Idan aka ce rajulun karim, mutum ne wanda yake akwai alkhairai a tattare da shi, yana kyautatawa mutane, yana karrama mutane, yana taimakawa al'umma, sai a ce haza rajulun karim. To Allah ya siffanta alqur'ani da karamci, bi ma'ana duk abin da yake na alkhairi yana nan a cikin alqur'ani. Idan kana buƙatan alkhairai na duniya da na lahira, to ka koma ta alqur'ani. Amma duk abin da ba alqur'ani ba, idan ma ya samu maka da alkhairin, to iyakaci sa a nan duniya ka sha. Shi yasa duk ƙarancin wani abu wanda yake ba alqur'ani ba, karancinsa bai taka kara ya karya ba. Amma idan kana son ka samu alkhairi, cikakken alkhairi, ka koma ga alqur'ani. Allah shi innahu laqur'anun karim. Shi alqur'anin kuma fi kitabin maknun, yana cikin wani littafi ne, wato abin nan da kuke karantawa yana cikin fi kitabi, yana cikin wani littafi ne wanda yake maknun, kimtsatse, tsararre, wanda aka tsara shi, aka ajiye shi, aka kulle wannan alqur'ani a ciki. La yamassuhu illa almutahharun, babu masu taɓa wannan alqur'ani wanda yake fi kitabin maknun din, ba wanda yake taɓa shi illa almutahharun, sai waɗanda suke tsarkaka, tsarkakakkun halittun Allah su ne masu taɓa wannan alqur'ani. Akan haka ne waɗansu malamai suka ce fi kitabin maknun ɗin nan, a cikin wani littafi wanda yake tsararren nan, suka ce lauhul mahfuz shine Allah madaukakin sarki yake nufi. Shi lauhul mahfuz la yamassuhu illa almutahharun, a nan kenan babu masu taɓa lauhul mahfuz sai mala'iku waɗanda suke tsarkakakkun mala'iku, su ne suke zuwa suna taɓa alƙur'ani a shan auren lauhul mahfuz. Ina fata an gane. To idan haka ne, wato ba wannan alƙur'anin da ke gabanmu Allah Maɗaukakin sarki yake nufi ba, saboda shi mala'ika bai fitsari, bai bayan gida, bai fitar da maniyyi ko maziyi. Dama shi tsarkakakke ne, bai shi bai sha, bai ta siffa ta mazantaka ko matantaka. Haka nan suke tunda Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su, ya halicce su da haske, suna nan tsarkakakkun mutane, tsarkakakkun mala'iku. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya wakilta su akan waɗansu ayyuka na musamman. Waɗansu malamai suka ce a'a, fi kitabin maknun, wai wannan in littafin da ke gabanmu alƙur'ani ne, abun karantawa ne, fi kitabin maknun, yana nan kuma a cikin littafi wanda yake tsararre. An kimtsa alƙur'ani, an tsare shi, la yamassuhu illa almutahharun, Babu masu taɓa wannan alƙur'ani sai waɗanda suke tsarkakakku. To idan muka ɗau haka, tsarkin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi shine tsarki na alwala. Wato idan alƙur'ani ne cikakken alƙur'ani, bai kamata ka ɗauko wannan alƙur'anin ba sai idan ka kintsa ka yi alwala, babu najisa a tare da kai, to sa'an nan ka ɗauko cikakken alƙur'ani ka riƙe. Amma in ba haka ba, baka da alwala, sai dai ka ɗauko juzu'i na alƙur'ani ka yi amfani da shi. Allah sa mu gane. To akan waɗannan mazhabobi guda biyu malamai suka tafi. Akwai waɗanda suke ganin cewa, waɗanda suka ce fi kitabin maknun lahul mahfuz Allah yake nufi, kana iya taɓa alƙur'ani ko da baka da alwala, ba da kai ake magana a nan ba. Waɗanda kuma suka tafi akan cewa wannan alƙur'ani ake nufi ba lahul mahfuz ba, su suka ce haramun ne mutum ya taɓa alƙur'ani bai da alwala. To ko ba komai, idan ka yi alwala ka ɗauko alƙur'ani, ka fi samun lada fiye da wanda ya ɗauko alƙur'ani bai yi alwala ba. Idan ka yi alwala ka karanta ayar alƙur'ani, ka fi samun lada fiye da mutumin da ya karanta ayar alƙur'ani bai yi alwala ba. Don haka babu laifi, ko da kana ganin cewa fi kitabin maknun inna Allahul mahfuz ake nufi, to ka karrama wannan alƙur'ani kuma ya zama da baka taɓa cikakken alƙur'ani sai da alwala. Sai dai idan ya zama na lokaci na matsi misali, ko na cikin wani yanayi, sai ka yi amfani da fatawar wa'annan malaman da suka ce lahul mahfuz ne ake nufi, shikenan sai ka yi amfani da wannan fatawar ka ɗauko alƙur'ani ko da babu alwala. Wallahu a'lam. La yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin. Wato saukakke ne shi wannan alƙur'ani min rabbil alamin, daga Allah wanda shine mahaliccin halittu gaba ɗaya. Allah ya ce afa bi hadhal hadithi antum mudhinun. Da wannan maganar ne antum kuɗin mudhinuna kuke ƙaryatawa. Almudahana, ɓoye gaskiya saboda samun wata biyar buƙata. Wai su ɗin mushrikan sun tabbatar cewa maganar Allah gaskiya ce, amma saboda neman biyan bukatunsu na duniya suka ɓoye gaskiyar Alƙur'ani. Suka ce ba su yarda da Alƙur'ani ba, Alƙur'ani ƙarya ne. Allah ya ce da wannan magana ta Alƙur'ani kuke ƙaryatawa? Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun. Kuka sanya wato godiyar ku ta zamanto ita ce ƙaryata Allah madaukakin sarki akan ni'imomin nan da ya muku. Wai ɗan adam ya duba ya kalli ni'imar da Allah madaukakin sarki ya masa, me ya kamata ya saka wa Allah da shi? Irin wannan sakayyan da kafirai suka yi, su kafirai da Allah madaukakin sarki ya kawo musu, innahu laqur'anun karim, alqur'ani wanda yake ɗauke da albarka da alkhairai da rahama da ni'ima, sai suka saka wa Allah madaukakin sarki suka ƙaryata wannan alqur'ani. Duk abin da kake buƙata na alkhairi yana cikin alqur'ani. Lafiyan jikinka, abincinka, abun shanka, walwalanka, zaman lafiyar al'ummanku yana cikin alqur'ani. Allah ya ce wa nazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifaa, da makamantansu. Hatta lafiyan jikinka, lafiya wanda yake na zahiri, idan rashin lafiya ya same ka kana buƙatar, ko da ciwon kai misali, kana buƙatar lafiya, ka koma ga alƙur'ani zai iya baka wannan lafiyar. Amma inda ake samun tangarɗa, bambancin ƙarfin imani da tawakkali da dogaro da wannan alƙur'ani, nan ne ake samun matsala. Inda magabata suka tsere mana, so idan aka gaya musu magana daga alƙur'ani ko magana daga Allah ko manzon Allah, sun yi imani da shi 100%. Mu kuwa mun yi imani da 50 muka bar 50. An gane ko? Yawa. To shi yasa shi alƙur'ani ko ba zai taɓa yadda da kishiya ba. Idan ka ɗauko alƙur'ani misali kanka na ciwo, ka karanta alƙur'ani ka samu waraka, sai kana ganin kai anya ko bari dai a an haɗa da panadol, a samo ɗan maganin zamanin nan a haɗa. To alƙur'ani ya sheje ka da maganin zamani kawai, ni ba ruwana, ba za a haɗa ni da wani ba. Amma inda za ka tsaya ka yi tawakkali ka yi dogaro da alƙur'ani, to za ka samu waraka. To watakila za ka ce to ai ka yi dogaro da alƙur'anin za lokaci mai tsawo baka samu waraka, amma duk mutumin da ya je asibiti yana samun waraka ne?
Abun tambaya anan, duk mutumin da ya je asibiti yakan samu waraka? Mutane nawa suke mutuwa a asibitoci, ya ban samu warakar ba? To don ka karanta Alkur'ani baka samu waraka ba, sai ka ce maganar Allah ƙarya ce? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai dama rashin lafiya da makamantansu Allah Maɗaukakin sarki ya yi su bisa ga hikima. Idan ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya baka lafiya bai baka wannan lafiyar ba, akwai dalilin da yasa Allah bai baka lafiyar ba. Rashin samun lafiyar ya fi maka alkhairi. Akwai wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imran ibn Husayn, yana tare da rashin lafiya na basu. Shikenan lokaci mai tsawo, rana tsaka kawai sai ya je wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, ni ga rashin lafiyar da ke damu na, ka roƙa min Allah madaukakin sarki ya yaye min. Annabi ya roƙa masa, Allah ya yaye masa. Shikenan ya tashi yana tafiya. Da idan yana tafiya yana haɗuwa da mala'iku suna gaisawa. Idan kuwa haɗu kuwa gaisa, yana ganin mala'ikun da ke tare da kai, shi yana ganin mala'ikunsa. Akramakullah, yanzu idan kana ganin mala'ikunka Raqibu da Atidu, ka yadda har ka aikata zunubi mala'ika ya rubuta wannan zunubin kana ji kana gani, baka yi istighfari ba? Hakan na yiwuwa? To wannan ba arziki bane, ba rahama ba ce? Kana zaune da mutum ya aikata sabon Allah, kana ganin mala'ika mai rubuta zunubai zai rubuta, ba za ka ce masa maza ka yi istighfari kada a rubuta maka wannan zunubi ba? To shikenan ya daina ganin wa'annan mala'iku. Ya koma ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ga abin da yake gani a da, amma yanzu ya daina gani. Annabi ya ce ai rashin lafiyar nan da ke tare da kai a da shi yasa kake ka samu wannan matsayin har kana ganin mala'iku. To yanzu kuma Allah ya warkar da kai. Ya ce wa Annabi, ah, in dai haka ne ka roƙa min Allah ya dawo min da rashin lafiya na. Annabi ya roƙa masa, Allah ya dawo masa da rashin lafiyarsa, sa'an nan kuma darajarsa ya sake dawowa. To kai da baka san hikimar da ke cikin wannan ba, kaga kai roƙi Allah madaukakin sarki ya yaye maka, Allah bai yaye maka ba. Idan kai mai ilimi ne ka san irin wannan kissar, ai ba za ka wahalar da kanka da damuwa ba. Ka san cewa akwai wani alkhairin da ke tare da wannan rashin lafiyar da ke tare da kai. Ina fata an gane. Bayan haka, ko da ma ka je asibiti an baka ƙwayoyi ko allurai, kafin ka haɗiye ƙwayoyi ka yi addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya yaye maka wannan abin da ke tare da kai. Ba wai saboda waɗannan ƙwayoyin ba su ne suke warkarwa ba, a'a, Allah ne mai warkarwa, amma kai ka bi sababi ne. Bin sababi ba laifi ba ne. Sababin samun lafiya, sababin samun arziki, sababin samun mulki da makamantansu, duk wannan ka bi hanya salsala ka samu abu ba laifi ba ne. Amma ka aza wannan abun shi zai baka wannan abin da kake nema ba Allah ba, to nan ne shirka. Allah samu gane. Afa bi hadha alhadith antum mudhinun wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun. Na'am.
فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين.
Allah madaukakin sarki ce falaula iza balagatil hulqum, idan dai kuka ƙaryata Allah, kuka ƙaryata ayoyin Allah, to gashi an ba ku aiki. Me ya hana iza balagatil hulqum, a lokacin da rai ya kai ga makogoro ga ɗan adam wanda ajalinsa ya zo, yana numfasawa sama-sama, rayuwarsa ya zo ƙarshe, alamu sun nuna cewa ransa zai fita, har an janyo shi zuwa ga makogoro. Wa antum kuɗin hina izin, a wannan lokacin tanzuruna, kuna kallonsa, ba abin da za ku iya taimaka masa. Duk yadda kake son wannan mutumin sai dai ka tsaya ga kallo. Idan mai kuka ne ya tsaya ya ta kuka, amma ba abin da zai iya tallafa wannan mutumin. Babu wani likita da ya isa ya zo ya maida masa da wannan rai. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, a wannan lokacin ba ku san cewa ba mu ne muka fi kusanta ga wannan mutumin fiye da ku, walakin la tubsirun, amma sai dai ba ku gani.
Mala'ikun da Allah Maɗaukakin sarki ya turo su zo su ɗau wannan rai, so suka fi kusa da wannan mutumin fiye da ‘yan uwansa da danginsa da suka zagaye shi. Suna nan suna zare wannan ran a hankali a hankali, suna fitar da wannan ran, amma su mutane ba sa gani. Falaula, me ya hana, in kuntum, in kuɗin kun kasance, ghaira madinin, kun rantse kuka ce babu hisabi, ba za a yi tashin alƙiyama ba, kowa ya aikata abin da ya ga dama. Idan ka samu rayuwar duniya ta yi kyau, to kai ka more. Idan ko rayuwar duniya ba ta yi kyau ba, to ka yi asara. Don haka kada ka wahal da kanka game da cewa wai akwai tashin alƙiyama. In dai kun tsaya akan wannan kuka kafe wai babu hisabi, to tarji'una ha, ku dawo da wannan ran, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya. Ga ruhinsa yanzu an jawo ya zo ga makogoro, kun tabbatar zai rabu da duniya, zai mutu, to ku dawo masa da ransa mana in kuna iya taɓuka wani abu. Wannan bai zamanto darasi mai girman gaske a gare mu ba? Kasancewa ɗan adam ba zai iya magance maka komai ba. Idan kana son lafiyanka, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah, ka koma ka nemi sulhu tsakaninka da Allah, ka yi istighfari ya gafarta maka zunubanka. Me ɗan adam zai iya maka? Dama kafin halittanka bai san da kai wai akwai wane kaza za a halicce shi ba. Bayan an halicce ka ka girma ne, sa'an nan wane ɗin ya ganka, yana so ya shi moriyar duniyarsa da kai, ya amfana da kai, ya ɗauko ka ya nuna maka wai shi ɗin yana son ka, ya gina ka akan ayyuka na sabon Allah. Idan ka zo mutuwa kuma haka zai rabu da kai, kana ji kana gani, yana ji yana gani, zai rabu da kai ka tafi, ka koma ga Allah inda ka fito ɗin. To yanzu kam al'amari ya rage maka. Wa'anda suka ingiza ka, in ma mutane ne, in ma shaidanu ne, yanzu ka zo ka bi musu, ka aikata abin da ka ga dama, ka tafi ka je ka tarar da Allah. To a sai wannan wajibi ne ya zamanto mana darasi mai girman gaske ga mu waɗanda muke masu hankali ‘yan adam, musamman mu da muke tinƙaho mu musulmai mun yi imani da Allah, mun yi imani da Alƙur'ani. Wannan iya zamanto mana abin darasi. Duk abin da za ka yi a rayuwarka, ka gina rayuwarka gaba ɗaya kan qala Allahu qala Rasulu. Allah ya ce ayi kaza na yi, Allah ya ce a bar kaza na bari. Annabi ya ce a aikata kaza na aikata, annabi ya ce kada a aikata abu kaza ban aikata ba. Shikenan. Duk girman mutum, duk matsayinsa, in dai akan sabon Allah zai gina ka, kada ka taɓa yadda. Akwai ranar ƙin dillanci. Ba zai iya taimaka maka a gaban Allah ba. Sai mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa ne da Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure na roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ya matsayin mai azumin da yake zama a inda ake yawan giba na gulmace-gulmace?
Mutum yana azumi yana zama inda ake gulma, shi bai yi wannan gulmar ko?
Yana zama a inda eh, Yana yi ma.
Yana yin wannan gulmar. Azuminsa na nan, ya sauke farali. Amma idan bai daina irin wannan ba, za a waye gari kawai ya yi wahalar ishi da yunwa, amma ya sauke farali, amma bai da ladan azumi. Duk wani aiki na farilla da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta maka, akwai abubuwa guda biyu. Idan ka aikata, abu na farko, ka sauke nauyin da Allah ya rataya maka. Abu na biyu kuma, akwai ladan da Allah zai rubuta maka saboda sauke wannan faradin da ka yi. Ba za ka tashi a tutan babu ba. To wanda yake mai azumi yana aikata ire-iren waɗannan ayyukan, to yana ɓata ladan azuminsa. Gwargwadon yawan abin da ya aikata, gwargwadon yawan ladan azuminsa da zai tafi. Idan ya aikata abin da ya kai ya shinye ladan azuminsa kakaf, sai a waye gari kawai ya sauke farali. Ba zai je ranar gobe kiyama Allah ya ce baka yi azumin watan Ramadana na shekara kaza ko na rana kaza ba kam. A'a, ya kuɓuta daga wannan. Amma ladan da ya kamata ya samu, wannan ranar ladar gaba ɗaya ya rasa ta. To dama saboda amfanin abubuwan nan guda biyu kuma shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mana wannan azumi. Allah samu gane. Amma azumin sa na nan.
Ina da tambaya na biyu, malam.
Na.
Ayar da muka karanta yanzu na cewa na dokar taɓa Alƙur'ani sai ga wanda yake da tsarki.
Eh.
Kamar mu da muke sa application na Alƙur'ani a cikin waya, Kuma sometimes za ka iya shiga banɗaki wajen ɗahara da sauransu da shi a matsayin.
Eh, matsayin Alƙur'ani da ake sanyawa a cikin waya, cikakken Alƙur'ani.
Eh, na'am.
To, wannan dai ba zan iya baka amsar wannan tambayar ba. Eh, ko yana matsayinsa daidai da wannan Alƙur'ani da yake rubuta shi a cikin littafi, ko matsayinsa daban, wallahu alam. Sai dai a ƙara bincike nan gaba insha Allah.
Jazakallah.
Na assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na taɓa ji an yi bayanin cewa baya daidai da kamar yadda mutum mahaddacin Alkur'ani zai iya shiga bayan ɗaki. To haka kuma za a iya shiga da wannan ɗin.
Na'am.
Kusan ɗaya ne.
Eh, wato an ba da misalin cewa wa Alƙur'ani da ke cikin waya kaman Alƙur'ani da ke cikin ƙwaƙwalwar mutum kenan. Yauwa, shi matsayinsa daban, matsayin wancan Alƙur'ani da yake rubuta shi a cikin takardu kuma daban. Alhamdulillah. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa mana ayyukan mu na ibada gaba ɗaya. Kamar yadda Allah ya nuna mana farkon watan nan lafiya, muna roƙon Allah ya nuna mana ƙarshen watan lafiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya mu a cikin ƴantattun bayi waɗanda za a ƴantar da su a cikin wannan watan. Allah ya ji kan magabatan mu. Allah madaukakin sarki ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu. Marasa lafiyar mu Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Muna roƙon Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi gaba ɗaya, mu da muke nan da wa'yan da ba sa nan, mazan mu da matan mu. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي عذاب الآخرة. اللهم اجعلنا من التوابين وجعلنا من المتطهرين وجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.